Assalamu alaikum masu kallon mu, ga labaran al'umma. Mai karantawa Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Hukumar EFCC ta miƙa gidaje 753 da ta ƙwace a hannun tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Emefiele ga gwamnatin tarayya. Hukumar tace fina-finai ta Kano ta haramta tallan magungunan gargajiya a fina-finai da kan tituna. Gwamnan jihar Ebonyi ya ƙara albashin sababbin likitoci da aka ɗauka aiki zuwa Naira 500,000. Gwamnatin jihar Sokoto ta buɗe cibiyar koyawa almajirai kwamfuta a jihar. Sabon Paparoma ya buƙaci Isra'ila da ta bari a shigar da kayan aikin agaji a Gaza. Ga cikakkun labarin. Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa EFCC ta miƙa rukunin gidaje 753 da ke da alaƙa da tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ga Ma'aikatar Gidaje da Raya Birane ta Tarayya. Shugaban hukumar Ola Olukoyede ne ya miƙa takardun rukunin gidajen ga Ministan Gidaje da Raya Birane Ahmad Dangiwa. Rukunin gidajen, wanda ba a kammala gininsu ba, na cikin gundumar Lokogoma na babban birnin tarayya Abuja. A wata sanarwa da Dangiwa ya fitar, ta ce Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin kammala gidajen da aka ƙwato tare da sayarwa al'ummar Najeriya ta hanyar gaskiya da riƙon amana. Hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta sanar da dakatar da duk wani nau'in tallace-tallacen maganin gargajiya da ake gudanarwa ta hanyar fina-finai ko kuma ta hanyar yawo a kan tituna da amfani da lasifika. Wakiliyarmu Hamida Abubakar Ɗan Sadau na da ci gaban rahoton.
Shugaban hukumar Alhaji Abba El Mustapha ne ya bayyana hakan yayin wata ganawa da manema labarai a ofishinsa, inda ya ce wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin hukumar na tabbatar da bin ƙa'idoji tare da gyara harkar tallan magungunan gargajiya a jihar, musamman ma wajen tabbatar da cewa ba a karya dokokin da suka shafi tace fina-finai ba. Ya bayyana cewa yawancin waɗannan tallace-tallacen da ake gani a tituna da fina-finai ba su wuce matakin tantancewa da sahalewar hukumar ba, kuma hakan ya saɓa wa dokokin hukumar. A cewarsa, daga ranar Laraba 21 ga watan Mayun shekarar 2025, hukumar ta ba wa duk masu tallace-tallacen maganin gargajiya wa'adin mako guda su miƙa tsarin tallansu domin tantancewa da samun izini. Ya ce duk wanda ya ƙi bin wannan umarnin, to zai fuskanci hukunci daidai da doka. Hukumar ta yi kira ga tashoshin talabijin da kuma Hukumar Kula da Kafafen Yaɗa Labarai ta Ƙasa (NBC) da su marawa wannan yunƙuri baya domin kare tarbiyya da kyautata hoton al'umma a cikin shirye-shiryen da ake yaɗawa. Ƙarshen rahoton kenan, Hamida Abubakar Ɗan Sadau, labaran al'umma.
Gwamnatin jihar Katsina ta ce rashin cika ƙa'ida ne ya sa aka kori 'yan asalin jihar da suka je neman aikin ɗan sanda. A kwanan nan ne da aka samu labarin korar wasu matasa 'yan asalin jihar su 35 da ke neman aikin ɗan sanda bayan kwashe watanni a makarantar horaswa da ke Kaduna. A cikin wata sanarwa da sashen kula da ɗaukar ma'aikata da yi musu ƙarin girma ta jihar ta fitar, ta ce rashin cika ƙa'idar aiki ne ya sa aka kori matasan. Akwai ƙa'idojin da ba su cika ba da suka haɗa da rashin kai tsayi da ake buƙata da kuma girman ƙirji da wasu matsalolin lafiya. Sanarwar ta tabbatar da cewa mutum 226 ne aka sallama baki ɗaya daga makarantar, amma waɗanda suka fito daga jihar Katsina ba su kai su 35 ba. Sanarwar ta ƙara da cewa sallamar ta shafi ɗaukacin jihohin Najeriya, ba wai jihar Katsina kaɗai ba kawai, saɓanin yadda ake yaɗawa a kafafen sada zumunta. Gwamna Francis Nwifuru na jihar Ebonyi ya bayyana ƙarin albashin da Alawus na wata-wata ga sabbin likitocin da aka ɗauka aiki a jihar daga Naira 150,000 zuwa 500,000. Gwamna Francis Nwifuru na jihar Ebonyi ya bayyana ƙarin albashi da alawus na wata-wata ga sabbin likitocin da aka ɗauka aiki a jihar daga Naira 150,000 zuwa 500,000. Nwifuru ya sanar da hakan ne a Abakaliki yayin ƙaddamar da shirin farfaɗo da harkokin lafiya a jihar. Haka kuma ya ƙaddamar da kayan aikin asibiti da darajarsu ta kai miliyoyin naira. Gwamnan ya jaddada cewa likitocin sun cancanci samun ƙarin albashin domin su iya yin aikin yadda ya kamata tare da tallafawa iyalansu, inda ya ce Naira 150,000 a matsayin albashi ba zai wadatar da likitocin ba. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da wata cibiyar baiwa almajirai da yara mata marasa zuwa makaranta ilimin kwamfuta da na sana'o'i domin inganta rayuwarsu. Cibiyar, wadda gwamnatin ta gina tare da tallafin asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF, zai mayar da hankali wajen koyawa ɗalibai ilimi yadda za su yi sana'a ta amfani da fasahar zamani ta hanyar amfani da wayoyin hannu da kuma kwamfuta. Shirin, wanda zai tallafawa tsarin bayar da ilimi ga kowa a matakin jiha da ƙananan hukumomi. Baya ga ilimin kwamfuta, ɗaliban za su kwashe shekara ɗaya suna samun horo a sana'o'i daban-daban da kuma ilimin rubutu da karatu. A ƙarshen shekarar 2024, gwamnatin jihar ta bayyana cewa kimanin yara 800,000 ne suka yi rijista a makarantu, lamarin da ya nuna cewa ana samun ci gaba ne a ɓangaren idan aka kwatanta da shekarun baya. Sabon Paparoma Leo na 14 ya buƙaci Isra'ila da ta ba da damar shigar da kayan jin ƙai zuwa Gaza. Wannan kiran ya fito ne yayin jawabinsa na farko a taron janar na mako-mako da ake gudanarwa a dandalin St. Peter's da ke Vatican. A cikin jawabin nasa, Paparoma Leo ya kuma roƙi a kawo ƙarshen rikicin da ke faruwa, yana mai cewa rikicin na ƙara taɓarɓarewa ne a kan yara da tsofaffi da marasa lafiya. Fafaroma Leo, wanda aka zaɓa a ranar 8 ga watan Mayu, ya bayyana cewa zaman lafiya shine ginshiƙin jagorancinsa a matsayinsa na Fafaroma. Tun daga fara mulkinsa, Fafaroman ya nuna damuwa da rikice-rikicen da ke ci gaba da faruwa da ke ci gaba da jefa fararen hula cikin halin ƙunci. Ya jaddada cewa ya zama wajibi a nemo mafita mai ɗorewa da gaggawa. Fafaroman ya kuma yi kira ga ƙasashen duniya da su tashi tsaye wajen kare rayukan mutane da samar da hanyoyin da za su kawo ƙarshen tashin hankali. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau kenan, amma kafin na yi sallama da ku, bari na tuna muku da muhimman kanunsu. Hukumar EFCC ta miƙa gidaje 753 da ta ƙwace a hannun tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Emefiele ga gwamnatin tarayya. Hukumar tace fina-finai ta Kano ta haramta tallan magungunan gargajiya a fina-finai da kan tituna. Gwamnatin jihar Ebonyi ta ƙara albashin sababbin likitocin da aka ɗauka aiki zuwa 500,000. Gwamnatin jihar Sokoto ta buɗe cibiyar koyawa almajirai kwamfuta a Sokoto. Sabon Paparoma ya buƙaci Isra'ila ta bari a shigar da kayan agaji a Gaza. A madadin abokanan aiki, sai da na karanta Khadija Sani Ibrahim nake ce da kuma assalam.